Mu ba mu da shakka akan duk abin da annabi ya faɗa, saboda mun yarda annabi ba zai yi ƙarya ba. Wa'inda suka rayu da manzon Allah mun yarda ba za su yi ƙarya ba. Ba mu da shakkan Allah zai kare maganganun manzon Allah. Da aka shi yasa duk abin da aka ce ya tabbata daga annabi Muhammad, wallahi iya ƙarfinmu, iya ƙura manejinmu, wallahi sai kan ga muna faɗa akan tabbatar da shi kuma da ɗabbaka shi a aikace. Wannan shine hakikanin son manzon Allah. Da haka ko kun ga mun ɗauko wasu abubuwa mun zo muna misali da shi, muna cewa gashi ya tabbata a zamanance ya ƙarfafa maganar manzon Allah. Wane ne zamani da zai zo ya ba da ƙarfi game da maganar manzon Allah? Waye zamanin? To da zamanin da babu zamanin, in dai manzon Allah ya magana ba ma bukatan sai an samu wani kwakwaran dalili ko wani bature. Tabbas in an ce alhaqqu ba shahida bihi adu. Wani abin da zai baka mamaki, wasu lokuta hatta turawan ma wallahi sukan zo su yi sharhi kan maganar manzon Allah ba tare da sun sani ba. Sukan ba da gaskiya su yi magana kuma ta dace da abin da annabi ya faɗa shekara 1000 ko fiye da shekara 1000 da suka wuce. Kuma in ka zo ka duba sai ka ga su sun ma yi jawabi a kai ba tare da sun yi la'akari annabi ne ya fara faɗin maganan ba, kuma sai ka ga ta dace sawa bi sawa da abin da annabi ya faɗa. Bari ba ku misali guda ɗaya. A shekara ta 2020 daidai, wani bincike ya fita game da illan shan ruwa a tsaye. Wannan binciken duka bai wuce 2020 ba, game da cewa idan mutum yana so ya samu cikakkiyar lafiya to ya sha ruwa a zaune shine zama lafiyansa. Wanda masu ilimin kiwon lafiya da suka gano wannan, su sun yi jawabin ma ba ma su san manzon Allah ya daɗe da mana jawabin ba shi fiye da shekara 1000. Domin hadisi ne ya tabbata wanda Abu Hurairah ya wato a cikin Sahihi Muslim, hadisi na 2029. Manzo Allah yake cewa la yashrabanna ahadun minkum qa'ima, kar ɗayan ku ya sha ruwa a tsaye, inji manzon Allah. Annabi ya ce abin nufi shine ka nemi guri ka zauna. Wallahi sadda manzon Allah ya faɗi wannan magana, sahabbai ba su tambaye shi dalili ba, imani kawai suka yi da maganan annabi. Amma ya aka yi binciken masu kiwon lafiya ya gano dalili? To su bincikensu sai gano musu dalilin duk mai yawan shan ruwa a tsaye to zai haɗu da hatsarin cutar ƙoda da wasu cututtuka da suke da alaƙa da hanjinsa da gangan jikinsa. Da haka abin nufi, abin da aka fi buƙata ga dukkan wanda zai sha ruwa to ya bi sunnar Manzon Allah ya zauna. Kenan manzon Allah ya faɗi wannan magana wa huwa sadiqul masduq, shi ya san dalili da yasa ya faɗi haka. Sahabbai kuma su ƴan sami ina wa adana ne, ba sa buƙata sai manzon Allah ya proving kansa, tunda annabi ya faɗa su ba su da tantama kuma sun yadda sun yi imani, kuma ba su tambayi manzon Allah dalili ba. Duk da kasantuwan wannan umarnin da annabi ya yi umarni ne wanda yake nuna karhanci, ba yana nufa haramci ba ne, don akwai buƙata da zai baka dama ka sha ruwa a tsaye. Wannan mun ka sha ruwa a tsaye baka yi haramun ba, amma ya zama abin da ka fi lizimta shine ƙoƙarin tabbatar da shan ruwa a zaune. Ba ma buƙata wata kimiyya ta gaskata manzon Allah, domin wanda ya fi kimiyya ya kuma halicci masu kimiyya shine Allah. Ya ce Muhammadun Rasulullah, kuma ya ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kufar. Allah ya gaskata manzon Allah, muna jira wata kimiyya ta gaskata manzon Allah. Mun kawo wannan ne dan ya tabbatar muku da cewa hatta masu kimiyya da suke fafutuka da tutiya da iliminsu, manzon Allah ya daɗe da wuce iliminsu fiye da shekara 1000. To za ka fahimci wannan ta irin wa'innan hadisan ba sa irguwa, suna nan da dama a cikin littafai. Da aka kaga ashe kenan ko dan ka kiyaye lafiyarka ya kamata a ce ka kiyaye shan ruwa a tsaye. Sannan idan ka duba duk mai shan ruwa a tsaye za ka ga babu muru'a tare da shi. Ba muru'a, babu ladabi. Ka ringa shan abu a tsaye ya fi ladabtuwa ka zauna. Abu na biyu, duk wanda yake son manzon Allah, wallahi za ka ga yana girmama manzon Allah. Babu kuma girmama annabi da ya kai idan aka ambaci sunansa kai masa salati.
Don manzo Allah ce babu marowaci cikin mabiyana, cikin al'ummata, fiye da mutumin da za a ambaci sunana, mutumin nan ya kasa yi min salati. Da aka girma manzon Allah daga cikin mafi girma shine duk inda aka ambaci sunan manzon Allah kai masa salati, kuma ka yawaita masa salati a koda yaushe. Wannan yana daga cikin abu na biyu. Abu na uku, zaka samu mutum yana yawan riƙo da da'a ga Annabi Muhammad. Duk abin da aka ce Annabi ne ya faɗa, yana ƙoƙarin ya ɗabbaka. An ce Annabi na asuwaki, shi fa yana yin asuwaki ne ba dan ya tsaftace baki ba kawai, wallahi sai dai ya koyi da sunnan manzon Allah. An bayanci abin da kyau? Domin akwai wani mai yin asuwaki yana yi ne saboda ya tsaftace bakinsa. Ah, to kafirai ba sa yin asuwaki? Suna yi. Suna da lada? Ba su da lada, dan niyyarsu bai tabbata dan koyi da Annabi Muhammad. Amma kai musulmi, idan kai asuwaki dan ɗabbaka sunnan Annabi, ba wai kayi shi ba ne kawai dan ka tsarkake bakinka. Wannan yana tabbatuwa da cewa lalle kana da alaka da soyayya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin a mafi kankantan sunnan sama ana ganin kana ɗabbakawa. Abu na wato ainihin uku shine zaka ga mutum duk inda sunnar Annabi Muhammad take yana ƙoƙarin ya raya ta. Duk inda ya ga an bar sunna yana ƙoƙari ya ɗabbakar da ita, ya ga an raya ta. Domin akwai sunnoni maturukai, sunnan Annabi ne, amma yau gashi an waye gari sunnonin sun mutu saboda ana ganin ba dole ba ne. Shi kuma da ya zo yana ƙoƙari ya ga ya raya wannan sunna. In guri ne ya zo yana ƙoƙari ya ga ya raya wannan gurin da karantar da sunnonin manzon Allah. Wannan yake nuna mutum masoyi manzon Allah ne. Duk mutumin da bai siffanta da wannan sifa ba, baya son Annabi, ka fata ka ƙara. Abu na huɗu shine zaka ga mutum yana da alaka da ladabi da irin ladaban manzon Allah. Me laduba? Yakan lura idan Annabi zai ci abinci, wani irin ladabi Annabi yake, shi ma sai ya koya, sai ya koya. Dan manzon Allah, wallahi sahabbai saboda bala'in koyi da Annabi, wallahi koyo manzon Allah ya tsarta su mafi sun tsartar. Zaka ga mutum ya zo ya ɗauki doki, ya zo yana zagayawa a wani guri. Aka ce me yasa kai haka? Sai ce shi ma bai sani ba, ni ma na ga Annabi ya zagaya ne, ni ma na zagaya, amma ban san dalili ba. Ga Sayyidina Umar yana kallon Hajarul Aswad, yana cewa ke Hajarul Aswad, ke fa ba kya cutarwa, ba kya amfanarwa, ba wani amfani da ake samu daga wajen, ba wata cuta. Wallahi ba din na ga manzon Allah ya sumbance ki ba, wallahi da ban sumbance ki ba. Kaga kenan gayar su ne ga koyi da sunnarwa, ladabtuwa da ladabin da Annabi yake yi. Da haka har zama irin ta Annabi suna koyo. Idan Annabi ya zauna sai sun koyi yadda Annabi yake zama. Idan Annabi ya yi alaula suna ƙoƙarin bibiyan ya Annabi ya yi alaula. Ko me manzo Allah ya sai kaga suna sifantuwa da wannan sifa. Wanda kaga yana ƙoƙarin wannan, yana tabbatar maka wallahi ka kara kaka dada, wannan masoyin Annabi ne number one. Abu na biyar, dole duk masoyin Annabi sai kaga yana ƙoƙarin kare shari'ar manzon Allah.
Yan uwa, kamar yadda kuke gani a wannan guri da muke ƙoƙarin samar da makaranta ta haddan Alkur'ani, kamar yadda muka fara aiki tun kafin azumi, da kuma azumi ya zo sai muka dakatar da aiki, muka ce sai bayan sallah. So gashi alhamdulillah azumi ya wuce kuma aiki ya dawo. Kamar yadda muka ce bayan sallah da sati ɗaya za mu fara aikin, to gashi cikin ikon Allah aiki ya kankama. Kuma kamar yadda kuke gani yanzu an fara setting na foundation, kuma muna so za mu yi hawa ɗaya ne kamar yadda muka sha faɗa. Muna fatan alkhairi zuwa ga mutane da dama da suka bada gudunmawa domin aikin ya ci gaba, musamman mutanen Nijar. Muna muku addu'a da fatan alkhairi, kun ba da gudunmawa masu yawa, kaso mai yawa mutanen Nijar ne, da kuma mutanen mu da suke zaune a Saudiya da sauran gurare dai. Muna fatan alkhairi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya sanya muku wannan ayyuka a mizani. Kamar yadda kuke gani, ana kan aiki ne, gashi nan ana ta setting up na ayyukan. Yanzu gashi an sassaka rodi, yanzu ana zuba kankare. Sannan muna ƙara addu'a zuwa ga Alhaji Salihu wanda ya samu mana da borehole, wanda za ku iya ganin ga borehole nan.
Wanda aka samar da shi, ga kuma tanki da shi ma wasu bayan Allah suka ba da gudunmawa. Muna addu'a Allah Ta'ala ya sanya musu wannan aiki a mizani, ya yawaita mana ire-irensu, kuma muna fatan Allah Ta'ala ya ninninka mana. Duk abin da aka karanta na harafi ɗaya cikin wannan a guri na alkhairi na Alkur'ani ko hadisin manzo Allah, so kana da lada har duniya ta tashi. Kuma ka yi ƙoƙari ya zama na cewa ka bar wani gurbi a rayuwarka wanda zai ba da daman ko bayan ka mutu ka dinga samun lada. Wasu sukan bar 'ya'ya na gari su musu addu'a, wasu kuma sukan bar ilimi, kamar yadda Annabi ya faɗa cewa abubuwa uku ko da ka mutu zai za a ci gaba da baka ladansa. Daga ciki akwai ilimi da ka bari ka koyar. Duk wanda ya aiki da wannan ilimin kana da lada. Daga ciki akwai ayyuka na alkhairi irin wannan da ka sa hannun jarinka a ciki. Dukkanin abin da aka yi na alkhairi a ciki kana da lada. Daga ciki akwai 'ya'ya da kake bari na alkhairi wanda suka yi haddan Qur'ani, wayanda za su ci gaba da yi maka addu'a bayan ka mutu. Wayannan su ne abubuwa guda uku da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan an yi su, to zai zama ko bayan mutuwanka za a dinga baka lada. Allah Ta'ala yana faɗi cikin Suratul Yasin yake cewa wato wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah ya ce inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Allah ya ce za mu rubuta abin da mutane suka gabatar da gurabin da suka bari na alkhairi, zai ci gaba da wanzuwa ko da bayan sun mutu. To da haka duk abin da ka yi na alkhairi zai ci gaba da wanzuwa. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, muna buƙatar ƙarin gudunmawa, tunda hawa ɗaya ne za a yi, to kaga ba ƙaramin aiki ba ne. Akwai blocks, akwai siminti, kana da dama gwargwadon abin da Allah ya baka dama ka siya, kai kuma amfani da daman ka kafin daman ta kuma ci. In block za ka siya mana, ka siya. In siminti ne, ka siya mana. In rodi ne, ka siya mana. Ko menene za ka iya yi da gwargwadon abin da ka samu dama. So ƙofa abu da yake har yanzu domin ba masu wannan aikin ya tsaya, muna fatan a ci gaba da taimakawa domin aikin nan ya ci gaba da kankama. Allah Ta'ala muke roƙo ya saka muku da gidan aljanna. Duk wanda ya bayar, muna fata Allah Ta'ala duk wata damuwa da yake da fama da ita, ka kare shi, ka yaye masa. Duk wani alkhairi da yake nema duniya da lahira, Allah Ta'ala ka muna roƙonka, muna tawassuli da ayyuka muna alheri, Allah Ta'ala ka sa shi da shi. Ga account number kamar haka, duk wanda yake so ya taimaka zai iya taimaka mana ta wannan account number 0009899 sai 393. Sunan bankin da sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation. Sunan bankin Jaiz Bank. Bar mameta 0009899 393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Bari in faɗa da Hausa: 0009899393, sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Mai yiwuwa wani yana nema ya taimaka ta fuskar Nita, wasu na so su wasu Nita suke so su ba da gudunmawansu. To duk wanda yake so ya tura mana ta Nita zai iya neman mu ta lambar mu ta WhatsApp, ko kuma yana neman ƙarin jawabi shine 090 31 69 24 24. Wannan kai mun magana ta WhatsApp zaka same ni 24 hours insha Allah Ta'ala, domin ko ƙarin jawabi ko kuma kana so ka tura ta Nita, domin akwai wanda su Nita suke amfani da shi. In kuma kana neman magana da mu ne kai tsaye, za ka iya neman ta hanyar sakataren mu Malam Muhammad Kabiru, 08066 2571 6686 2571, 08066 862571. Shi kuma wancan na WhatsApp ne 090 nawa kenan kai tsaye 31 69 24 24. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya bada gudunmawarsa a wannan guri, Allah Ta'ala kai masa sakayya da aljanna, kamar yadda Allah ya ce innahu man yasbir man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudi'u ajra al-muhsinin. Wanda ya abu mai kyau kuma ya ji tsoron Allah akai ya sa ikhlasi, Allah ya ce ba zan tauye ladan ku ba. So muna fatan Allah Ta'ala ya yawaita mana masu bada gudunmawa. Wancan borehole da aka yi, Alhaji Salu wani mutumin Nijar shi ya mana wannan borehole da ake samar da ruwa. Akwai bayan Allah da suke unguwar nan sukan zo su samu ruwan sha. So muna masa addu'a Ta'ala ya saka masa da alkhairi da wannan aiki da ya yi. Muna kuma bugaran ƙarin gudunmawa domin siyan kayayyakin aiki domin aikin kai ya tsaya ci gaba da tafiya insha Allah Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu insha Allah Ta'ala.